Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Yaya Huzaifa ya fita don ya siyo wa Nana Asma'u abin goge baki, inda muka ji ya dawo ya ba ta ta karɓa, shi kuma ya koma ya zauna inda ya shiga tunane-tunane, inda zuciyarsa ke faman tunano masa abin da aka gaya mishi akan nanar tasa. Ba zato ba tsammani sai ya ji an turo ƙofa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Nurse ce ɗauke da abin tura kayan aikinsu, ta yi masa sallama, ya amsa da far'a, take tambayar mai jiki, inda shi kuma ya amsa da
Da sauƙi, tana ma ban ɗaki.
Ta murmusa tare da cewa, "Madam, hala oga bai san kin fito ba." Ya juya kallon Nana da ta ɗare gadon ta yi fes kamar ba mai ciwo ba, ta ɗan ja murmushi ta ce, "Eh, bai kula ba." Ta ƙarasa ta shiga gwaggwada ta tana jijjiga kai. "Jiki ya yi kyau madam, abin da muke fata ya samu, jikinki ya koma normal." Nana kuwa gyaɗa kai kawai ta yi. Ta gama rubuce-rubucen, Nurse ta gama rubuce-rubucenta gami da bata magunguna. "Allah ya ƙara lafiya," Nurse ɗin ta faɗa, Asma'u ta ƙara da "Amin." Ta tura kayanta ta fita. Haushi kuwa ya ishe Huzaifa, wato ta fito, amma ta bar shi yana saƙar tabarma ba ka ba. Bai furta komai ba, ya daure ransa ya wuce ban ɗakin don ya wanke bakinsa. Nana ta saba da ɗabi'ar yayan nata domin kusan halinsu ɗaya, don ita in yana ɗaukar ɗuminsa ba ta bi ta kansa. Shi yasa Huzaifa yake ganin Nanan ce kaɗai mai juya shi. Komai yake son gwada mata, ita ma ta iya. Shi yasa baya cin lago a kanta. Yana gamawa ya fito ya tura ƙofar ya fita ta bi bayansa da kallo. A fili ta ce, "Miskilin mutum." Ta murmusa, ta san Huzaifa baya iya fushi mai nisa da ita. Ta kuma san damuwarsa, hakan ba zai ba ta haushi ba, domin taɓa shi ta yi, sai dai ita ta san babu laifin da ta yi masa ko can ba ta taɓa furta masa tana son sa ba. Kawai bayan nauyin iyayenta ba ta da wata damuwa ko nadama. Su ma a hankali za ta baje musu abin da ta shuka ta huta da zulumi. Idan Huzaifa zai gaya mata wata magana, to fa za ta ba shi amsa, ita ma daidai da tambayar tasa take, ba tare tana jin tsoronsa ba. Nauyin da ta jima kar a yi aure ba ta da ya ji sirrinta ba, yanzu kuma ya ji, ruwansa ne ya auren ko a fasa. Ya yi muryan da dukkan matan gidan suka shigo ɗakin ganin mai jiki suka same ta ras. Daɗi kuwa ya cika su, kowa ya washe baki. Ya Maryam cewa ta yi, "Iye, lallai kina son auren nan, irin wannan kyau haka?" Nana ta ɗan yi murmushi ba tare da ta iya yayar amsa ba. Daga nan ta gaggaisa da yakumbobinta da family ɗin Huzaifa na dangin mahaifiyarsa. Yaya Maryam ta tura mata farfesun kayan ciki da aka cakuɗa da dankalin turawa da sukaras da wake, sai ƙamshin ke tashi.
Sannan ta haɗa mata kokon alkama da ya sha madara inda ta ci sosai. Ya yi mata daɗi. Tana gamawa yayinta maza suka shigo. Kabir sarkin tsokana ya dungure kanta inda yake faɗar.
Yarinya sai gulma, da kin zarce da na huta da fitsararki.
Nana ta turɓa ne ta ɗan turo bakinta, sarauta kenan, inda ta ce, Yaya Umar ka ji shi ko? Dariya ya yi gami da cewa,
Rabu da shi, faɗa yake, ba ki ga kukan da ya ci ba.
Yaya Kabir kuwa ya amshe da,
Tab, in yi wa kuka, wannan sarkin lankwayar, wallahi yaya Huzaifa, ka yi da gaske, kar ta ringa baka wuya wallahi.
Ya tsira wa Nanan ido yadda yake jin ƙanshinta. Tana ta faman wasu shagwaba ya fi ba shi haushi. Ta ɗan kalli Huzaifa ya yi mata wani kallo da ya ɗan ba ta tsoro. Ya Suleiman kuwa cewa yayi,
Ku bani waje na galele na, duk kun hana ta sakat.
Sakar fara'a ta yi tare da cewa, ah, to ya gwara ka gaya wa yaya Kabir, Allah ya dame ni. Ya Maryam cewa ta yi, bara na ga likita, ya ba mu sallama tunda ta miƙe. Da nan za mu kama ki tunda auren kike so, kin ga mun huta. Nana ta ɓoye fuskar ta jikin yaya Suleiman, inda ya dariya gami da cewa,
Maryam ke ma na kina son.
Dariya ta yi ta fita babu jimawa ta dawo da likitan inda yake yaba jikin Nanan da yake Maryam ta masa bayanin rufe ciwon Nana, sai ya ce ta kula da shan magani da dokokin da suka rubuta mata, ya ce kuma Ya sanya alheri ɗakin ya ɗauki amin.
A yi biki lafiya.
In ka ɗauke Nana da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Huzaifa daɗi yake ji idan ana masa magana auren, amma kuma ciwon ran da Nana ta gasa masa yana ci masa rai. Ba fitar likita kuma aka ranka ya gida. Firir Nana ta ƙi shiga motar da Huzaifa yake, dole aka haƙura ta dai ba da uzurin kunya take ji, wanda a ranta ba haka ba ne. Shi ma a ransa ya san ba hakan ba ne, sai ya daɗa ƙulewa. Lokacin da suka isa gida da 'yan uwa na jiki da suka fara zuwa, tun da yau kamu za a yi a wani ƙayataccen wajen biki da ke a hanyar gidan gwamna. Hajiya babba ta kamo Nana tana mata sanni da jiki, Nana ta langwaɓe wa tsohuwar da yake suna son juna sosai. Duk cikin jikokinta mata ta fi shakuwa da Nana Asma'u. Nan ɗakin Hajiya ta yi kwanciyarta ta gudarwa masifaffen angonta don ta ga take-takensa neman magana yake yi. Momi hankalinta ya kwanta, Nana ta ji sauƙi sai faman fara'a take yi. Hajiya Hadiza, babar Huzaifa, ba haka ta so ba, ta so da a fasa auren, sai gashi Nanan ta warke. Ƙanasa suka shiga mata suna mata sannu, amma ta kula da gadara ma suke yi, ita dai bata bi mata kansu ba, sai ta limshe ido kamar tana bacci. Ba su sami yadda suke so ba, da yake sun san halin Nanan ba ta da mutunci. Ita ma in ta so haka, suka ƙarace zamansu da surutunsu suka fita. Hajiya babba na musu dariya yadda Nanan ta yi musu, ta ce, maganin biri, karan maguzawa. Mino wato Amina ita ta juya tana kallon Hajiya babba da ke musu dariya, amma bata iya magana ba, ta yi dai kwafa ta fita. Hajiya babba kuwa ɗaga murya ta yi ta ci gaba da cewa, ba zan gane ke ɗin ba ɗiya albarka ba ce, sai kin dawo kin da ke ni marasa kunya, kun gaji iya shegen mahaifiyarku, za ta kai ku ta baro ku ato. Na buɗe ido ta yi gami da cewa, wallahi ki daina kula su, don wallahi haushin yadda suke miki nake ji. Kamun gargajiya ma ba zan yi ba, wanda aka yi a baya ma ya isa, ba na son fitina. Hajiya babba ta cafe maganar Asma'u da cewa, ahir na kuma ji, ai komai ma a yi, amma irin wannan kamun ai shine darajarki. Da yake bata musu da Hajiya sai ta yi tsit, ranta na mata suya, ita ma tun asali ba son Huzaifan nan take ba, har ake mata wulakanci, ta juya bayanta kamar mai bacci. Huzaifa da ya Suleiman ke tattaunawa akan batun Nanan, ya tabbatar wa da yayan babu wata damuwa a ransa. Komai da ake.
Na al'ada an yi wa Nana. Ta yi kyau na mamaki, kowa sha'awarta yake banda mahassadanta. To, Allah dai ya raba mu da mahassada. Amin. Huzaifa ya sa wani mai ɗaukan hoto da bidiyo yana masa nasa daban, duk inda ta shiga nan yake binta kamar yadda aka ba shi umarni, don kuwa kaya fitattu ta saka. Dinner, tea party, Arabian night, fruit day, duk waɗannan abubuwan an yi a bikin Nana Asma'u, ‘'yar lelen kowa, ango ko ina ka ganshi da fara'arsa, ya samu cikar burinsa. Allah mu ma ya cika mana burinmu na alkhairi. Washe gari aka ɗauran auren Nana Asma'u da angonta Huzaifa, auren da ya tara manya-manyan mutane da jama'a masoyan wannan gida. Sai fatan samun zuri'a ɗaya ba ake. Me zai faru? Ranar da aka gama wannan ɗaurin auren, ranar Najib ya diro gidan suna na Asma'u. Jama'ar da ya gani ya ɗaga masa hankali, duk da bai san me ake ba, amma ji ya gabansa yana dukan uku uku. Allah ya sa ba na nasa ake ɗaurawa aure ba. Tofa, wata sabuwa. Gefe ya koma yana kallon jama'a. Cikin ikon Allah idansa ya gano masa Yaya Suleiman. Yana ta fara a cikin daɗi ya nufi Yaya Suleiman da ke musabaha da abokansa da jama'a. Najib ce masa yayi.
Salamu alaikum Yaya Suleiman.
Da sauri ya juyo don ganin mai masa sallama. Idanunsa da ke cikin glass suka firfito waje. Najib ya yi mamakin yanayin da ya ga yayan ya shiga har ya muzanta. Ya Suleiman ya yi saurin amsa masa gudun kar a gane ganin mutumin ne ya tsorata shi. Ya saki fara'a yana riƙe da Najib ya ce,
Sani da zuwa, yanzu kake tafe? Eh.
Ya amsa, amma zuciyarsa ta kasa tsayawa yadda ya ga yayan ya daɗa rikicewa kamar ba sojan nan da ya sani ba. Da sauri ya Suleiman ya janye Najib inda ba jama'a, inda yake ta faman waige-waige. Huzaifa na lura da mutumin da ya zo gurin yayan, haka nan hankalinsa bai kwanta ba da baƙon. Yanayin da ya ga yaya Suleiman ya fi saka masa babban zargi. To waye, abokan Huzaifa na ta faman masa magana, amma hankalinsa bai kwanta masa ba. Kafin ya farga, yaya da mutumin sun fita a mota a guje, inda ya cije leɓe don bai zata yayan zai fita ba. Nan da nan ya shiga zargin da matsala. Tun a mota yayi Suleiman yake wa Najib bambamin faɗa.
Malam lafiya? Zuwa babu sanarwa? Kawai sai na ganka? Ina jin dai na baka lambar wayata. Idan kana buƙatar magana da ni, ka neme ni a waya. Me kaka gidanmu?
Najib da jikinsa ya gama mutuwa tun da farko bai iya amsa wa yayan amsarsa ba, ba abin da ke cin ransa illa ina Asma'u tare da cikinsa. Waɗannan su ne buƙatarsa. Ya Suleiman ya faka a wani hotel mai zaman kansa, ya fito suka shiga da Najib ya biya ɗaki suka rufe ɗakin da aka ba su. Wayoyinsa kaf ya kashe don baya son ma a neme shi. Bai gama sallamar Najib ba, bayan sana tsoho suka gaisa, amma fuskar ya Suleiman babu fara'a. Ya daɗa ɗaure fuska, har Najib ya ɗan razana, amma hakan bai karya masa ƙofar yin abin da ya rabo shi daga gida ba.
Kai nake saurare, kaga ina da sabga, na san za a iya nema na a kowane lokaci.
Gyara zamansa Najib ya yi gami da faɗar.
Haka ne, na zo ne neman auren Asma'u, kamar yadda na taɓa gaya maka in komai ya zama daidai zan zo.
Ya Suleiman katse shi da.
Ai dama wata 3 na baka, kuma yau kusan shekara da waccan maganar, don haka babu ita Malam Najib.
Najib ya ji dam, abin kamar tatsuniya ya ce,
Yaya ni ne fa Najib, masoyin ƙanwarka, tsohuwar matata na Asma'u, uwar ɗana ko ‘'yata, amma kamar baka gane ni ba?
Ya Suleiman ce masa yayi.
Na gane ka sarai.
Ya tashi ya ajiye babbar rigarsa Da ya sanya inda ya so ba faɗar.
Najib gane ko? Haka ne.
Najib ya ce,
Haka ne yallaɓai.
Domin ya kula kamar ya Suleiman ɗin ya fara rasa hankalinsa, bai sani ba ko allurar gadon ce ta motsa. Ya Suleiman ya ci gaba da cewa,
Mun yi jiranka, baka zo ba, baka turo saƙo ba, mun zo mun tadda abin da muka yanke a tsakaninmu da kai ba zai samu ba. Har ga Allah na so na danne maganar ɗan uwana da nake gaya maka za a ba wa Nana shi. Kai ka aure ta ko don ku cike gurbin da kuka fara ɓatawa, sai dai mun tadda mahaifinmu da mahaifiyanmu na kan bakansu na aurar da Nana ga wanda suka zaɓa mata tun tana yarinya. Na san kuma ka sani.
Jikin Najib a sanye yake cewa ya ce,
Eh, ka gaya min, dama kuma Asma'u ta gaya min. Madalla.
Suleiman ya ci gaba da faɗar.
Na ji daɗi da Allah ya sa ka san da hakan. To yau ɗin nan, taron da kaga ana yi, an gama ɗaura auren Nana Asma'u ne da mijinta, ɗan uwanmu ƙanina Huzaifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Najib yake ta faɗa idanunsa tuni sun kawo ƙwalla inda ya soma faɗar.
Ba haka muka yi da Asma'u ba, mun yi zaki jira ni, zaki dage har mu yi aurenmu.
A hankali hawaye ke zubo masa inda ya ci gaba da cewa,
To cikin fayaya?
Duk da yaya Suleiman ya ji tausayinsa sai ya dake ya dafa kafaɗarsa.
Amma ɗan bai zo da rai ba.
Hannayensa biyu ya ɗora a kai ya fashe da kuka kamar wani yaro. Allahu akubar. Inda ya soma faɗar.
Shi kenan komai na rasa, burin momi ya cika, bakinta ya kama ni.
Kuka sosai yake yi. Hankalin yaya Suleiman ya tashi da sosai Najib. Ga ƙarya da yi masa, amma shi ya zai yi? Ta ya zai ya tona asirin da suka binne? Muddin kukan Najib ya taɓa masa zuciya, lallai zai iya tona asirin da zai jawo matarsa da danginsa tashin hankali. Hatta duniya sai ta ji, gwara ya lallaɓa shi su rabu lafiya. Inda ya soma faɗar.
Najib ka yi haƙuri, haka Allah ya shirya, kuma kan shi ne rufin asirin Nana, don ita ce dama abin ji, tunda iyayenmu ba su san komai ba balle mijinta. Allah ya ƙaddara iya rayuwarku kenan da ita, don na san Nana ba za ta iya zama da mamanka ba, tunda har gobe na san ba ta santa, ka cire kawai Nana a ranka.
Ya goge fuskarsa tare da cewa,
Haka ne, na zo da sa ran Nana za mu koma juna, amma abin ba haka ba ne, Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi.
Ya ce,
Ga lamba ta yaya, ma rinƙa gaisawa da kai, ka gaya wa Nana ina mata fatan alkhairi, sannan na yi mata ta'aziyar rashin da muka yi, wannan shi ne fatana.
Yaya Suleiman kawai daurewa yake yi, amma yana jin ciwon ƙaryar da yawa Najib na yaransu, kyawawa da ko kamar su bai taɓa gani ba. Yaya Suleiman ce masa yai,
Zan sanar mata, yaushe za ka koma kenan?
Nisa ya yi kafin ya ce,
Gobe insha Allahu.
Yaya Suleiman ya ce,
To Allah ya nuna mana, komai kake so ka amsa a gurin ma'aikatan gurin nan, zan bar musu sallahu.
Najib ya ce,
Na gode, yaya, Allah ya ƙara girma. Na gode ni ma da ka fahimce ni.
Nan suka yi sallama. Yaya Suleiman ya fito zuciyarsa saka yau, ya san ya rabu da wannan nauyin, ya kuma fidda wa Nana abin da ke damunta, don ya san har gobe tana son Najib, dan dai babu yadda za ta yi ne. Hakanan zuciyar Najib ba da gamsu da tafiyarsa ba, ba ta da ya gana na ba, ko da haɗuwarsu ce ta ƙarshe bai amince wasu abubuwan da yayan ya gaya masa ba. Wannan haka yake. Lokacin da ya Suleiman ya koma gida, duk da ya samu nutsuwa, amma bai gama farfadowa daga suman da ya ba na ganin Najib lokacin maza duk sun tafi cin abincin da aka haɗa. Ya jima kwance kansa saman hannun kujera, hannunsa saman goshinsa. Ya Maryam ta shigo da nama gasasshe, da ya ji yaji gefe guda ga haɗin kankana da gwanda da ta yi masa.
Inda ta soma faɗar, "Diye, ina ta neman ka." Buɗe ido ɗan ya kalle ta, inda ya ga kwalliyar ta yi mata kyau sosai, ya ce da ita,
Kin yi kyau matata.
Ta yi murmushi ta zauna kusa da shi, ta ce, "Na gode, tashi ka ci, na san baka ci komai ba tun ɗazu nake neman ka sau ba adadi. Huzaifa ya shigo neman ka, za ku gurin cin abinci, na ce baka shigo ba ma." Ya ɗan miƙe zaune yana faɗin.
Matsala ce ta fidda ni, dole in ba haka ba za mu iya riskar wata gagarumar matsala.
Ajiye naman hannunta ta yi tana kallonsa. Lafiya dai ko? Ya karɓi leman yi masa kurɓar gaske don ya fi buƙatar sa fiye da naman. Sai da ya shanye ya ajiye kofin kana ya ce mata.
Ɗazu bayan ɗaurin aure, kawai sai ganin Najib na yi, ba ƙaramar razana na yi ba.
Yaya Maryam ta ƙwalo masa ido ta ce, "Wani Najib ɗin?" Ya jingina da bayan kujera ya ce,
Mijin Nana na da mana.
Ya Allah, ta faɗa jikinta har ya fara rawa, komai zai faru. To amma banda an ce mata ba za ta rasa ‘ya'yanta ba da har ta firgita. Yadda ta firgita ya sa shi dafa ta, gami da ce mata,
Ki kwantar da hankalinki, ai mun gama magana da shi, ya kuma fahimta.
Nan ya shiga gaya mata duk abin da ya faru, inda ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Allah isa hakan."
Amin, don haka ki kama bakinki, ko ita na nan ba na so ta sani, hakan zai iya saukar mata da matsala da mu gaba ɗaya.
Haka ne, ya kamata ka huta, na ga ka gaji, amma ka ci naman tukunna. Muna son zuwa gyarawa amarya gidanta duk da ba zama za su yi a nan ɗin ba, amma dole nan ne gidan da za a kai ta. Ya ce,
To ba damuwa, ku je, amma ki ja min ƙofar, hutu nake so.
Har an tashi cin abinci, kowa ya yi wa angon fatan alkhairi, an fashe daga shi sai ‘yan uwansa suka nufo gida, amma shi yana son ganin yaya Suleiman.
So a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.